Kan marowata ya hana kai nai ina gamu, Allah raba malin rowa, da ka rabo na ka za ka ci. Zan kan marowata ya hana kai nai ina gamu, Allah raba malin rowa, da ka rabo na ka za ka ci. Tsiya ta zambala dai ruwa, cikinta bai bar kowa ba, mai taimako ko sadaka, 'ya'yan sama ba su koshi ba, bai baiwa baƙo ko ruwa, na sha halinsa kuyo duba, marowaci bai yin riba, kansa a yau na yi tsokaci.
Kowa ya kama guri. Kowa ya samu guri ya zauna, don Allah ki zauna. Na ce ki zauna, haba. Rike ɗan inna. Ɗan inna ke. Yaro, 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 yaro ne. Duniya ma ba isar bawa take ba. Duniyar na ta Maliki yau Madina ba ta isar bawa.
Baba, ya za a wannan abincin ya ishe ni? Ka san wannan abincin ai ba zai ishe ni ba.
Ke da saboda ke baki da hankali. Baki san cewa duniyar nan ta Maliki yau Madina, duniya ma fa ba ta isa fa. Sai bawa iya tsaka da cin duniya sai duniya ta ƙare. Amma ke biki san wannan ba. Ai ba za ku gane ba. Duk lokacin da ake ƙoƙarin ku gane, sai ku kasa ganewa. Rike wannan.
Gaskiya wannan ba adalci, ya kuma nawa yafi na kowa kankanta.
To, sai ki waɗa ni da duka.
Ɗauka za ku yi.
Tunda ba miki daidai ba, kar ki kuskura ki gaya min cewar ba miki abinci. In dai wajen zubi ne, ludayi ɗaiɗai na zuba da rabi. Kowace ludayi da rabi na zuba.
Gaskiya baka kyauta mana. Ha ba.
Saura ruwa. Gashi. Ga ruwa nan, ga kofuna nan. Kai! Kar fa ki sake zuba wa 'yan tsakin nan. Kika zuba musu kenan. Shikenan. Ina wuƙar da take? Ah, La, la, la.
Wanda ya kasance Kai su ci ba.
Ya kike mun wanda kina mun wasa da dukiya fa.
Gaskiya baka kyauta mana.
Shikenan.
Ka haɗa abincin gaba ɗaya sai ka cinye.
Zumbala kakan marowata ya hana kai nai ina.
A rinka zuba wannan tsakin, ni ina zaune.
Raba malin ruwa.
Ruwa! Na gane cewar in dai mutum ya daka ta mata ba zai tara komai ba duniyar nan. Na daka ta iyali wannan.
Allah ka raba bawa da wahala.
Amin. Amin.
To ga yaron nan ya cinye bai koshi ba.
Wa? Sai ka waɗa ni da duka tunda baka da kunya.
Gaskiya mai gida za ka jawo mana abin kunya. Yanzu idan muka yi bakuwa ta zo ta same ka da tukunya girki a hannu ka sa mu a gaba, ai wani abin kunya ne.
To ai bari ki jin gaya miki. Kin gani? Ni akan abin duniya ba gudun abin kunya nake ba. Menene na tunkare shi? In dai abin kunya ne. Kuma wallahi ina nan akan aƙidata. Ba zan taɓa kuskura na sakar muku bakin aljihuna ba. In dai mutuƙar ina raye a gidan nan, aljihuna Yana hannu na riƙe.
Haba baba, wannan abincin ai ba zai ishe ni ba, duba ka da ɗan abinci.
Aye yar, aye yar gudulle, yar gudulle, gudulle, yar gudulle.
Allah ya shirye ka.
Yarinya ta gano ni yar gudulle sai ta ce ga Hamidu. Ke! Kai, Allah na gode ma.
Wannan aure, wannan aure. Allah ka kawo mana ƙarshen ta.
Ban gane wannan aure, wannan aure ba.
Eh, Allah ya kawo mana sauƙi a cikin auren. To aure ne kullum da yunwa, wannan abinci ne?
Wannan ita ce yunwa. Ke biki san me ake nufi da yunwa ba. Yunwa ka tashi tun da safe har ka kai faɗuwar rana baka ci komai ba, shine yunwa.
Gaskiya baba, abincin nan akwai yaji wallahi.
Garuwa! Wannan shine mahaɗin wannan girki. Ga girkin shinkafa kuma ga ruwa. Shi ne ake cewa ɗan garuwa. To garuwan nan. Kowanne ɗau. Ɗan ina? Kar baka kuskura ba, kar baka kuskura ba jatumar ka ta buga ka. Kar ka kuskura. Ka bijire mutum kana ƙarami.
Ba dole bijire maka ba, kullum cikinsa da yunwa bai ƙoshi.
Yar gudulle gudulle yar gurguwa cikin gwam.
To ba tukunyar na je na wanke.
Yar gurguwa cikin gwam. Ya, Na kina baki.
Wannan je na wanke.
Na kina baki.
Ai sai ya gama cinyewa ya baki ki je ki wanke.
Kamun wukan kankare kanzan nan. Ɗaukan wukan kankare kanzan. Yakwa.
To yanzu ka gani. Lissafa wannan ka gani.
To ina lissafawa. To.
Dan Allah ni na fi son dalla dalla ba jibgi.
Dan Allah kake zaɓo min duka duka.
Ha ba ai tsakani na da kai ba cuta ba cutarwa. Ko?
Shine ai.
10 nawa kenan?
Ya?
10 nawa kenan?
10 kenan.
A'a.
Eh, wannan 14 kenan.
Yawwa, to ai shi yasa ni nake son ka Alhaji Allah. Haji baitin layi.
Ka san da ka ban goman farko sai na ƙirga ta, na ƙirga sai na zuba.
Hakan.
Sai ka sake miƙo min 10 na biyu, sai na ƙirga ta na tasa ta sai na zuba.
Hakan.
Kana miƙo min 10 ta uku da na tasa sai na afka ta ci.
Shi yasa nake son- Ah, ai dan haka tamu ta zo ɗaya da kai.
Ka gano ni wallahi. Ka gano yanda nake. Kuma ni daman haka harkoki na su.
Haji baitin layi.
Kaga wato alal misali.
Haji baitin layi. Eh.
Ah, masu awakin nan tumakin nan suna fama da ƙoƙari.
Suna ganganci, suna ganganci ba. Suna ganganci.
Ka gane ko?
Eh.
Yanzu ka ga wannan.
Eh.
Yanda muka kulla alaka da kai ɗin.
Na'am.
Kana da gaskiya, ni ina da gaskiya.
Gaskiya ne.
Idan Allah ya sa gero na na gida ya kare wanda na noma.
Eh.
Da gero da dawa da shinkafa.
Ta.
In dai suka ƙare, kai zan sa ka ci gaba da kawo min muna kirgawa, zan ci gaba da sayan komai a gurin.
Eh. A to wannan kuma sai dai a samu wanda zai ranka kirgawa daban shi kuma a ije shi a gefe.
Karka ji.
Amma aka ce zan haka ai abin da yawa.
In dai
Gero fana da yawa fa.
A to ne magana ƙirga ce, akwai ƴaƴan kanwata sai in ɗebo su.
To yau wannan To faɗuwa ta zo daidai da zama, sai ka ɗauko su sai a ta kirgar.
Su biyar. Ci gaba da kirgawa. Ike zaƙulo min na ƙarda Allah ya fi ƙiba. Hake zaƙulo kana yi min masu ƙwari.
Alhajin Allah fa duk masu hanci fa nake lalubo ma fa.
Wannan gaskiya ne.
Alhajin Allah in ba dan kai ba ba yanda za in bar shago na in rufe shago na in daina awo a can in kwaso abin da kake so in kawo a ranka.
Wani ɗan tsaka-tsaki na ya faɗo cikin naka.
To ina jin wannan.
Yawa nawa ne.
Eh.
Yawa.
Nawa kenan yanzu?
Wannan 16 kenan.
16 ko?
16.
To ai ni na bi sai a rinka yi dalla dalla ne. To ga kuma wata goma.
Ai baka sani ba. Kana ƙoƙari wallahi.
To alhajin Allah ai ka isa ne, amma ba dan haka ba ya za a zo a ce ba wajen zo nan ka tsanta ɗai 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 ɗai.
Wannan gaskiya.
Har a tabbatar da abin da sun cika.
Wannan gaskiya ne.
A'a hajin Allah.
Kai da gaskiya, ni da gaskiya.
Hajin ba.
Da Allah zai sa arewa duk irin mu ne a arewa. Ai zauna lafiya.
Da an ji daɗi. Wallahi da an ji daɗi.
Kai ɗan ina. Wane ne baka nama?
Zumbala kakan marowata ya hana kai nai ina gamu.
Ai nama ne.
Hajin Allah.
Wallahi nama ne.
Wato ni inda nake jin daɗin gidan nan naka ana
Yaro ya fito da nama, waye baka nama? Mu je na gano ai naka.
Nama a wannan karnin.
Mu je, mu je, mu je gidan, mu je sai na ji a ina naman ya fito.
Da Allah zubo min na hani ma hajin bakin layi.
Wato mai gida, wannan ciwon naka in fa ba maganin nan aka sha ba, ba na jin zai warke. A yi ta jiya a gida?
Lallai, ya kike so tsayi, tunda Allah bai bani ɗa, bani ɗa mai tausayin uwa da uba. Yanzu yau dai aka ce ana neman masu arziki a garin nan, ɗanmu yana ciki.
Gaskiya ne.
Amma kuma daidai da abin da za mu sha magani ya gagare mu. Ina warkewa zan tsine masa.
A'a, a'a, a'a.
Ai ba za a yi Ba za a yi haka ba, ai addu'a za a rinƙa yi masa, Allah ya gyara masa wannan hali nashi.
To me amfanin shi?
A rinƙa yi masa addu'a a gida.
An jani sama. Jani daga sama.
Yawwa. Sannu.
Yawwa.
Addu'a za a riƙa yi. Ka san addu'a mara lafiya karɓaɓɓiya ce. Kuma kankara ce. Kai ma kanka ka dinga addu'a. La ba asa ɗahuran insha Allah, ka riƙa yin addu'a. Addu'an nan ita yake nema yaron nan. Da rabo sai kaga Allah ya shirye shi, mun ji daɗin sa.
Allah ya sai. Allah ya gane da shi.
Amin.
Allah ya gane da shi. Ayyo, yanzu haka zan zauna. Haka za mu ci gaba da zama. Lallai babu inda za a samu ɗan abin da za a maganin nan. Ciwo na ci na ciwo na ci da
Ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri. Ka san abin da za a yi? Yanzu tashi zan yi in je gidansa, ko ta halin kaka sai ya bada wannan kuɗin. Shi ba zai je ya kai ka asibitin nan ba, kuma ya bada kuɗin da za a kai ka a ce ya ki bayarwa.
Ni inda ya bada abin da za a kai na asibiti ko bai je ba na ya Na yafe.
Shi kenan. Eh, sai mu tafi, sai a je a kai ka. To yanzu abin da za a yi, bari in tafi din. Eh, bari in je. Yanzu nan zan je in dawo.
Nan za ki bani?
Ai ba daɗewa zan yi ba. Ina zuwa zan abin nan. Ai zaman ba za ka gaji da shi ba ko?
To kake daɗe.
To sai na dawo.
Kahuwa na sun harɗe.
Sannu. Yawa, to gyara. Yawa, sannu. Sai na dawo.
Atika. Atika. Ya ki fito da Allah. Hajara fa. Hajara. Kai ta magana kina ji. Ɗauko mun fefai. Ɗauko fefai. Ke ma zo, zo. Miƙo min fefai. Riƙe min wannan. Riƙe min wannan. A tsakani da Allah, ku ji tsoron Allah, ku duba girman Allah cikin maganan nan. Za ki mutu, za ki koma ga Allah, zan mutu, zan koma ga Allah. Atika, za mutu, za koma ga Allah. Fi sabilillahi, naman nan guda nawa ne? Nama guda nawa na ɗora kan kanta a cikin kwano?
Naman dama guda nawa ne, ba 11 ba ne?
To nan guda tara ne, sai an gaya min inda ɗayan ya shiga. Zan ƙirga. Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara. Nama babu yanka ɗaya, kunduma kunduma ga su nan. Sai an gaya min inda yanka gudan ya shiga.
To kuma ai ni bai kamata ma ka kira ni ba tunda ba a wurina naman yake ba.
To, magana ta gaskiya ba wata kumbiya kumbiya, ba wani nuku-nuku. Atika, na kama yaro dan wajen ki ayi bakwar gida. Ya jefa kundumi manyan nama a baki. Zai jefa na biyu ne gwamna riƙe shi na karɓe na jefa a baki.
Ka ƙwace?
Ka ƙwace nama a hannu ba ka ci?
Sai na ƙwace daga baki zai kai baki sai na wuf sai na jefa ta. Ba ni kwano. Sallama.
Salamu alaikum.
Amu alaikum salam.
Sannu. Sannu da zuwa.
Tsiya ta zambale da ruwa cikinta bai bar kowa ba. Mai taimako ko
Lafiya, me yake faruwa na ganku a tsaye cirko cirko shi yana zaune?
Ba ni da lafiya fa. Ba ni da lafiya. Kwana na 3 a zaune, sai dai a karkatar sai dai a tayar. Na zaune nan ɗinnan daga nan. Daji nake sanyi ne.
Subhanallahi, subhanallahi. Kwana 3 ba lafiya?
Ba ni da lafiya. Kwana na 3 nan a zaune ba haya sai an kai ni wani lokaci an dawo da ni.
Kwana 3?
Kwana 3.
Kwana 3 amma muna nan a matsayinmu na mahaifa, muna nan a garin nan amma a ce ba a gaya mana ba Hajara? Wannan yarinya ya akai haka ba labari a ce mai gida ba lafiya.
Na so ita wannan Hajara take a tura muku. To saboda ina da tausayi Idan aka gaya muku ba ni da lafiya, yanda za ku ta da hankalinku ku ƙi ci ku ƙi sha. Sai na ce kar a gaya muku, a ƙyale ku. Kuma jikin ba ina ganin da ɗan sauƙi.
Allah ya kyauta.
Amin amin
Ai yanzu ba hankalin na ya tashi.
To.
Can ga mai gida a kwance, kai kuma nan na zo na same ka a zaune wai ba lafiya wajen kwana 3 kana zaune.
Kwana 3 kuma wato banda Allah ya kawo min sauƙin ma. Nan ɗin nan jiya nan kamar in ce a gutsuri min.
Za abin da yake tafa da ni.
To.
Babanka ne jikin ya tashi.
To.
Jiki ya tashi fa sosai nake gaya ma yayi tsanani.
Eh.
Saboda haka za mu koma da shi mu mai da shi birni wajen magani.
To.
Shine na ce bari in zo ka ba da kuɗin.
Har nawa ake buƙata?
Wancan karan 10,000 haka muka kashe kuma ba ko kwandalarka a ciki. Saboda haka yanzu 10,000 za ka kawo mu kama hanya mu tafi.
Kamar yadda wancan karan kuka kashe naira 10,000 nan babu tawa a ciki. Wannan ɗin ma za ku kashe kuma ba zan iya ba da tawa ba.
Eh?
Domin ni na ganin cewar gwaggo wannan kuna wasa ne kurin kuke da dukiya.
Mai gida.
Kuɗin nan fa neman su fa ba wasa ne ba.
Ba za ka iya bayarwa ba. Gaskiya mai gida abin da kake baka kyautawa. Mu baka ba mu abincin arziki ba. Yanzu an tura an ce Alhaji jiki ba lafiya ka ce ba za ka iya ba da kuɗi ba. Ya kake so a yi?
Dan Allah ki daina samun baki a cikin maganar abin da bai shafe ki ba. Idan har baki da gudunmawar naira 10,000 nan ki ja bakin ki ki shiru. Gwaggo da Allah zai sa a samu bi da zubu. A samu jiƙaƙƙiyar tsamiya a jiƙa ta irin tsohuwar tsamiyar nan a jiƙa ta. Sai a samu ararraɓi a kwaɓa. Idan aka sami irin tallan nan ɗan ƙarami sai a ɗora a kan wuta a haɗa wuta ganga-ganga. Sai a shaƙuro shi a makuro shi a kawo shi kan wannan.
Wa za a shaƙo ma?
Shi baba.
La.
A makuro shi a shaƙo shi.
Ka san me kake faɗa kuwa?
To shi kenan.
A shaƙulo shi fa ka ce. Me yake damun ka ne? Ni ban san bai da zubin ba sai yanzu zaka gaya min da me yasa baka haɗo ka kawo ai masa ba.
To shi kenan.
Yanzu dai a taƙaice kuɗi babu ko? Ka bani sallahu in je in gaya masa babu kuɗi.
A yi ƙoƙari a samu saiwar zogale a haɗa da bi da zubu sai a samu jarkanwa. Idan aka samu jarkanwa aka nika sai a samu man shanu sai a kwaɓa sai a shafe mar. Nan ɗin nan fanawa kin ga nan ɗin nan gwaggo wallahi ba na iya ɗaga ba. Nan.
Ina ki haƙuri a gaishe shi.
Amin amin gwaggo.
A gaishe shi.
Amin amin amin.
Amma kai ko wallahi ka yi
Amin janye mun kwanan can ta ɓarar mun da
Ka yi asara mahaifinka ba lafiya?
Janye mun kwanan can.
Ba wanda zai danyo tashi ka je ka jawo ka zauna akan nama. Sai in bi kan je in kira wata ce ka zauna akan nama.
Ke biki san me nama ba. Haka kurin. Ke wa ke wasa da nama? Nama bana wasa da nama.
Amma kana wasa da mahaifi.
Bana wasa da iyaye. Amma ina tsoron abin da zan fitar daga aljihuna na bayar.
Ba shi ne wasa.
Da goma turmi zan taka in ɗura nama na kan kantar ƙarshe. Da kwan turmi.
Ka je maƙwabta ka aro tsari.
Ni goma turmi can da Allah. Da Allah ki goma turmi can zan taka in ɗura nama na.
Turmi saboda ba ka ɗora nama ba don ko ka ɗaura ni da kaina ma ka aje ɗakin atikan sai na shiga na ɗauko.
Na ga ke wasa.
Kai wannan auren da ya ci kenan kuma.
Allah Allah maɗaukacin sarki ban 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 ban.
Zumbula kakan marowata ya hana kai ne ina gamu. Allah raba malin ruwa, naka rabo naka za ka ci.
Kada bashi a zage ka kuma ka bayar a kibiyanka. Sannu inna. Ina yini inna? Ina gajiya. Ya aiki? Duk gidan lafiya? To madalla.
Ai ɗazu na wuce.
Eh.
Sai na ga kantin naka a rufe.
Haka ne.
Sai na ce ko an ɗan fita siyayya ne.
Eh, kantin a rufe yake inna. Da yake ina can gida tare da Alhaji, Alhaji naki, Alhaji ɗanki ba. Ina can ina tare da shi. Na je na kai masa wake ya ce to sai na zauna sai mun kirge waken nan tare da shi.
To.
Ba cuta ba cutarwa sai na ce to shikenan Alhaji ai ka isa. To muna cikin kirgen nan sai kuma ga yaro ɗan inna ya fito da gudu da yana bakinsa na motsi da nama ga ɗaya a baki ga ɗaya a hannu sai kuma ya wuce guda ɗayan ya bi shi kuma cikin gida da gudu.
Shi Alhajin?
Alhaji.
Idan na fahimce ka kai da Alhajin a ƙofar gida?
Alhaji a ƙofar gida muna tare da shi.
Ba har ya bi yaro cikin gida.
Har ya bi yaro ya fito da nama ya bi shi cikin gida. Wallahi da gudu ba kin sa Alhaji da zafin nama da gudu wuf ya bi shi cikin gida.
Na fahimta. Na gane.
Amma alaika salam.
Sannan ku ina wuni?
Yawa na ga cewa ya aiki.
Lafiya. Lafiya Insha Allah yawa.
To madalla.
Bara zan je na dawo.
To
A'a.
Zan dawo.
Dakata. Tunda mun gama ya ce zai dawo, ka je mana ko ganin ka zai yi.
Na matsalarsa ina inda ya ganka ya ce maka zai je ya dawo. Ai ba lafiya ya cika ba ne.
Ko da na ji.
Kin san mu duk da mai hankali da mare hankali a garin nan mu za mu ce wane mai hankali ne, wane mare hankali ne. Ai ina ganin ki sai ya ce miki ina zai je in dawo. To fa ba zai dawo ba. Shi da lurarsa kenan.
Allah Ubangiji ya ƙara sauƙi.
A ayyuka danga haka da hannun mai gida ai da sauƙi ake cewa.
Azaba.
Allah ya sauwaƙe, Allah ya baka lafiya.
Ina ya jikin?
Da sauƙi.
Azaba.
Ya haƙuri, ya haƙuri.
Azaba.
Haƙuri za ka yi.
Kun dai ga yadda jiki yake.
Allah ya ƙara sauƙi.
Amin amin.
Yanzu da lafiyarsa ai da tana ana nan ana ta wasa.
Da yanzu na ƙoƙarin ya ce zai kai mana duka da ƙoƙarin nan tashi. Amma kin ga kai.
Allah ya bada lafiya.
Ciwo ba daɗi, Allah ya ƙara sauƙi kaka.
Mu za mu wuce, za mu tafi.
To za ku koma?
Za mu tafi, Allah ya bashi lafiya.
Allah ya sauwaƙe.
To ku gaida mutan gidan nan. Yawwa.
Zumbala kakan marowata ya hana kai ne.
Sannu mai gidan. Ka wannan al'amarin.
Lallai.
Na'am.
Lallai.
Ina jin ka.
Azaba.
Sai haƙuri. Sai haƙuri, ya za a yi?
Azaba.
Ba san yadda zan yi da wannan al'amari ba.
Lallai. Ciwo a kai na asibiti. Lallai ko rance ne a ɗimo. A nemo kuɗi a ce lance. Samo rance a kai ni asibiti.
Mai maganar rance kake yi?
Eh.
To, ni ka san wani abu ne duk a cikin garin nan. Ba wanda zai iya ɗaukar wannan maƙudan kuɗin ya bayar. Dama mai kuɗin a garin nan yaronmu ne Alhaji. To in ba shi ba kuwa sai dai ko sirikinsa uban ita uwar gidan malam kenan.
Ayyo ƙafata.
Kuma sai nake ganin da nauyi mu je mu ce masa muna sanya ya ba mu rancen kuɗi. Sannu. Ka san shi kuma matsalar malam baya aje ruwan kuɗi sai dai kadara.
Amma haka za a laluba. In an ci sa'a wasu kuɗin sun shigo bai kau da su ba. To sai ya taimaka mana, ya ranta mana.
Haka ne. To shi kenan yanzu dole sai dai in aje kunyar, amma da nauyi ne abin. Sai a aje kunyar aje a tunda ba yadda za mu yi.
Ake tafi?
In ɗauko ma fara-faranka ne?
Ka ni ɗaki kada a yi ruwa.
Ka bari dai ka sha iska, ai hadarin bai. To bari in miƙo ma wani abin nan.
Sallama da mutum ka fito kuma ba ka ga mutum ya kama hanya ya wuce, rashin sanin darajar sallama. Ka da tabarma ba sai ka zauna ba tun da fitowa zan yi.
Salamu alaikum.
Alaikum salam. Ke za ki tafi?
Eh.
A to yawo dole ku sama a kwashe. Sannu.
Yawwa.
Yawwa. Na gajiya. Lafiya kalau.
Na gajiya.
Ba gajiya. Lafiya kalau. Yaya yalla bai da jiki?
Jiki ba daɗi ran kai da.
Inna lillahi.
Gashi za mu mai da shi asibiti, to kuma shi Alhaji ya ɗan yi koken ba kuɗi a hannunsa.
Ke ce ba kuɗi?
Eh, to shine muka gari ba wanda zai mana wannan rufin asirin sai kai. Shine muka zo da Allah neman aron kuɗin nan a taimaka ara mana za mu mai da shi asibiti. Kuɗin ba sai masu abin nan ba ne, 10,000 yake da buƙata.
To. Allah ya ikonsa. Kuɗi 10,000, 10,000 ba babu ba ne. Amma akwai abin da ake ji ne. Kuɗin nan fa ba nawa ba ne. Ajiya aka bani.
Ba ka da matsala da shi, babu wani abu insha Allahu, ai tawakkali ba komai.
Allah kyauta.
Yawwa.
Wato arziki aka yi don kawo su aka yi, shi ma wanda ya zo min da su ya zo ya ce to akwai uzuri da zai yi. Na ce to, ya ce a san abin da za a yi. To amma ya rashin lafiya ya kau da komai. Ya kau da komai. Ka gan su nan ba wai wani guri na abin nan ba.
Tsiya ta zambale da ruwa cikinta bai bar kowa ba, bai taimako ko sadaka.
Yadda suke wasu abinci Inda duka aje sun je ba taɓa su kai ba, suna nan yadda suke. Domin kuɗi sai da aka haɗa su.
Yawwa.
To da aka haɗa su aka tusa su ka cika. To shi dama mai wannan kuɗin ciniki yayi, zai ba da kuɗin kenan, sai ya ba da wannan ya ba da ciko. Sai aka ce ba a yadda ba, ba ma za a karɓa ba. To sai ga kada wani abu ya sulwanta a kai. To shine sai ya ce da ni, don Allah Alhaji a kula min da wannan kuɗi aje mu.
To.
Amma fa akwai abin da nake ji. Kada girma na da mutunci na zubi akan wa'innan kuɗi.
Ba ka da matsala da shi, babu wani abu insha Allahu, ai tawakkali ba komai.
To. Wannan kuɗi 10,000 ne. Cif ya zo da su.
Cikakku ne cif suke ko?
Eh.
To.
Oh.
Eh, ai tawakkali.
Ya shirka su kam.
Yanzu
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Alhaji barka dai. An tashi lafiya?
Lafiya kalau.
Ya hantsi.
Na ga alhamdulillah.
Dama wuce nan ce bara mu gaisa.
To na gode. Alhamdulillah.
Amma zan je in dawo yanzu. Eh, zan je in dawo yanzu.
To.
Eh, yanzu zan dawo insha Allah.
To yanzu koko dai.
Eh, yanzu.
To.
Ni zan koma.
Na kuɗi.
Ga a wai ai ka san adana kuɗi ake yi ne na ɗan adana.
Ya ce zai dawo.
Eh, kuɗi sirranta su ake yi. Yanzu dai fatan da za mu Allah ya jishe mu jin kunya. Allah ya rufa asiri.
To.
Yawwa.
To Allah ya jishe mu din. A'a. Zai dawo. In ya zo ya yi sallama. Ina fitar da kuɗi ina zuwa ina cewa zai dawo. Ya dawo ina. Ya ishe wa.
Ga kaya dai an kasa kasuwa kuma ta Allah ce, Allah zai kawo kasuwa.
Eh, babansa ba shi da lafiya, ana buƙatar 'yan kuɗi. Ya kwammace ci bashi, gusarki na sadan haɗi. Da matsala ranar biya, lauje aka yi cikin naɗi. Mu je zuwa dai zambali.
Na gaida jirgin kaya.
Alhaji Allah.
Na gaida jirgi na masu kayan sawa.
Alhaji ga kaya irin naku fa Alhaji.
Jirgi da kai na masu kayan sawa.
Samfuri samfuri irin naku.
Ka zo da kaloli kenan.
Eh, akwai kaya Alhaji.
To.
A Alhaji wanne
Na ji daɗin odar. Ai kai matsalar ka.
Eh.
Na ce ka ebo kayan mata, ka ƙi ka kayan mata.
To ai harkar
Ka ebo na mata yara ƴan cakwai-cakwai.
Kayan matan ne sun ƙare yanzu kuma kawai na kayan 'yan sanyi da Zaran gado.
Kana da irin waɗannan?
To. Ga leda kwat dai ga wata.
Wannan wacce ce wannan?
Wannan wani abun gado ne.
Leda kwaf.
Eh, ga sunan ga leda kwaf ɗin.
Leda kwaf sunansa?
Zumbala kakan marowata.
Kai banda abunka wannan shagwaba kai ne. Gado sai an masa shimfiɗa. Ko na harawar wake ne ni kwantawa zan yi.
Ai Alhaji Allah, ai anan dai ba za a rasa wanda za a samu ba Alhaji.
Ba ka da irin na ko?
Ba wani kala.
Ka san ni ina son irin waɗannan kayan.
Sai dai na matan ya ƙare sai an kawo. A nan dai ba To wayannan
Wannan wanne kaloli ne? nake.
Yawwa, madalla, madalla, salamu alaikum.
Amu alaikum.
Eh, wani kaloli ne?
Sai a kawo mana su sai a dan sai da su.
Wannan wando ne ko riga?
A wannan riga ce mai roɗo roɗo.
Ina san ka san ina san mai roɗo roɗi.
Okay.
Ina san abu mai roɗo roɗo.
Kai kanka roɗo roɗo ne.
To Alhaji.
Ban gane ni kai na roɗo
A'a, to ba ka ce kana san mai roɗo roɗo ba, na ce ai roɗo roɗo.
Raki raki nake. Raki raki nake.
Awo to. Yaya garin?
Lafiya lau.
To can na dama kai na nake nema.
To.
Can na je aka ce kayo nan.
Wannan kuɗin za a faɗa
Ka tsaya in gama zaɓa mana.
To gama zaɓa.
Ko kuwa? Wannan ka gaya min kuɗin wannan.
To Alhaji wannan
Sai ka sama min wando mai ƙwari.
Eh, wannan
Ka san ni da yake na fi son irin wannan kayan.
Yawwa, to Alhaji wannan
Ba na so na sa kayan da mutane za su gane cewa ina da kuɗi.
Gaskiya ne.
Amma irin waɗannan ina musu kallon banza su nemi kallon wofi.
A mu ma mun sani Alhaji. Mu ma mun san wannan. Mun san wannan Alhaji. Allah zai biya.
Allah.
Yawwa.
Ayan kana da shekarun ka
Wannan dai Alhaji zaka bada
Na ƙi na ci.
Jaka uku zaka bada Alhaji wannan.
Wanne zan bada jaka uku?
Wannan jaka uku zaka bada.
Yaro baka san darajar dukiya ba.
Wayyo.
Idan da ka san zafin nema da ciwon nema, kai ba za ka yi maganar.
To Alhaji kayan ai ba sa tusa aka yi.
Ka sayar fan 7.
Alhaji.
Ka sayar fan 7.
A dai ƙara Alhaji.
To ni kwara ka zaɓen irin na wannan.
Kuma kwashe-kwashe ni na tunanin ma za ka ce jaka 5.
An tuɓe su ne kawai.
A'a, wallahi wannan ka sai huɗu kuɗin ka sai ya ƙare.
Ana tuɓe su Alhaji.
Sun yi tsada.
Ka gama cinikin ni Allah Allah nake ka ji abin da ke tafe da Yaya ake ciki?
Na gama, na gama.
Ran nan kuma muna maganan ciniki kuma ka shiga gida baka fito ba. Kuma ciniki ya riga ya faɗa.
Wannan gaskiya ne. Wannan gaskiya ne.
Sai yaro ya fito da nama.
Na sai wake a gurin ka muka alƙawari da kai.
To.
Kuma ni na ta tsiman ka baka zo ba.
To ai da ma tasau nake ma. Ya zama na cewa ka gane.
Ala gaskiya ne.
To tunda ka gane, to ba ma shi ni nake magana ba yanzu.
Wannan gaskiya
Ya za a yi kana da dukiya mahaifinka ba shi da lafiya, maimakon ka fito da dukiyar nan naka a nema masa lafiya da wannan dukiyar taka.
Dan Allah ka ci gaba da sai da kayanka. Ka sayar mun da kaya na ana magana tsoho ka kaso kunne. Ina jin ka.
Shine na ce me amfanin dukiyarka da ba za ka fito da shi ka nema ma mahaifinka lafiya ba?
Dukiya da Allah maɗaukakin sarki ya bani dukiya, ni na san wahalar da nake.
Na'am.
Kuma dukiya ta bana wasa da ita, ni bakin aljihuna ban saki na zama almubazzari ba, na matse bakin aljihuna.
Kuwa.
Mauna riƙe.
Haka Na'am.
Ka gane ko? Kuma tsoho da kake magana da Allah tsohonka ne ko tsohona ne?
A'a, tsohonka ne. Ba tsohona ba ne.
To ka rabu ne, babu ruwanka a cikin magana.
Amma ni abin da nake so da kai ce in sanar da kai cewa ko da ba tsohona ba ne, ai tsohonka tsohona ne.
Amma ka san cewa ita kanta rahin lafiya ka san ibada ce ko baka sani ba?
Ibada ce.
To ka ƙyale shi ibada.
A to amma ana son inda dukiyar ka sa dukiyar ka nema masa lafiya.
Na kina sa.
Shi kuma ko da ka ce ai ba tsohona ba ne.
Magana kake ne?
Alhaji ba magana.
A ba magana yake ba ai.
Ka baza kunnen ka farabi cikin zancen nan. Ina jin ka.
Ko da ka ce ba tsohona ba ne, ina son in tunasar da kai cewa manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce ka girmama farfura ko da na kafiri ne. Ka ko dole abin da gaskiya ne. Kaga yana zuwa islamiya ya fahimci me nake gayan maka. Ka gane? To ya kamata ka fito da dukiyarka a nema masa magani.
To maganar dukiya ta ba zan fito da ita ba. Saura ne.
To sai dai cutar ta kashe shi kenan.
A wannan dai ba to kuma duk wanda Allah ya kaddara ga inda ajalin sa yake ai ba zai ƙetare wa ajali ba.
Amma ina son tunasar da kai cewa garin nan fa duk ya ɗauka ana ta cewa ga mahaifinka can a kwance baya da lafiya kwana da kwanaki ka ki fito da dukiyarka ka nema masa magani.
Idan garin nan ma ya ɗauka garin zai sauke. Duk yanda ka ɗauka sai ka sauke shi da kanka.
Amma duk wanda
Babu ruwan kai maganar tsoho na ake fa ka sa baki. Wallahi zan rage maka kuɗin ciniki. Har ka sa min baki.
An wuce Alhaji.
Na gode Allah saka da alheri.
To na ce ya kamata a kula da lafiyarsa a sa kuɗi a je a nema masa lafiya.
Za a kula. Za a kula. Ka san ni kuɗin dai ba shigo min suke ba. Ba kasafai nake fida na jikina ba.
Amma inda ana sa a ga haske to a kula da iyaye sai ka ga buɗi yana samuwa in kuma aka ƙi.
In ana buƙatar haske a saurara za a samu. Ko a nemi fitilar ko a zuba mata kanan da inda ana buƙatar haske kwan a kar a kwan a duhu.
To Alhaji a sauka lafiya.
Na gode fa, na gode, na gode, na gode.
Ka dai ji yadda yake fama shi kansa da iyaye.
Na gode ma. Na gode.
To.
Zan je gurin wannan shaki Alhaji tunda sauƙi ya samu. Ya zo ya ba mutane, ya ba da kuɗin mutane na magani a ba su kuɗinsu. Ba zan ɗauki shakiyanci ba.
Ai da ka ƙyale shi tunda da ya ki ba da kuɗin nan yana sani da ka rabu da shi kawai.
Banni kawai mu gauraya tunda da ƙarfi na na samu sauƙi. Ki banni kawai mu gauraya da shi kin ji.
To sai ka dawo.
Dole ya ba da kuɗin mutane a ba su in ba haka ba zai gamu da fushi na.
To shi kenan.
Yawwa.
Sai ka dawo.
Aha. Ki kulle min ɗakin.
Wannan irin rigima. Yaro dai ba kuɗin nan zai bayar ba da an rabu da shi sai Allah ya bullo mana da wata hanya.
Zumbala kakan marowata ya hana kai dai ina gamu Allah raba malin Bashi gusirki na sadan haɗi da matsala ranar biya lauje aka yi cikin naɗi muje zuwa dai zambari za mu ga ƙarshen